Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, kuma ina taya mu murnar shigowa sabuwar shekara ta miladiya ta 2026. Da fatan wannan shekara da muka shigo za mu yi abubuwa lafiya, kuma albarka da ke cikinta Allah ka bamu, kuma duk wani sharri da abin ƙi Allah ka kare mu. Masu kallon mu, sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ina farin cikin gabatar muku da wannan lokaci. Ni da yau sai murna nake, mun shigo sabuwar shekara. Kuma dai kamar yadda ku sani dai, muna ɗaukan jihohin Arewa, muna kawo muku ɗaya daga cikin girke-girken su na gargajiya. To a wannan karo ba san kai nayi ba. Ba san kai nayi ba, aka ce wai ai menene ka so kanka. Na yin ban yi ba, don haka a wannan karan mun ɗauko muku jihar Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Kafin in dawo kan Kano, ina farin cikin gabatar muku da baƙonmu ta wannan lokaci, Yazida Namadi, wato Snack City and Mo. Yazida, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa sabuwar shekara.
Barkanmu dai. An zo lafiya?
Lafiya.
Yau dai kin ga 2026 da ke zamu buɗe.
Ai kuwa dai.
Ai ba mu san kai ba ko da muka zaɓi Kano.
A'a, ba ku yi son kai ba.
Kano gida ne ai.
Gida ne sosai.
To masha Allah. Masu kallon mu, a shirin, ko in ce a kashi na farko na shirin, abin da zamu fara gabatar muku ita ce wainar gero, kuma akan ce mata 'yar tsala. Kafin mu fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi 'yar tsala: ana buƙatar surfaffen gero, fulawa, kanwa, yeast, busasshiyar kuɓewa, sinadarin ɗanɗano, gishiri, mai da kuma dakakken ƙuli-ƙuli. A Mezida, da kika ce 'yar tsala zaki, na ta yin murna har ga Allah.
Na'am.
Saboda kin ga kamar yadda yanayin ake cin ƙosai, ita ma haka ake cin ta.
Haka ne.
Yanzu ga abubuwa, da me za a fara haɗa ta?
To farko dai za mu samu wannan gero namu, shi za mu fara markaɗawa a blender. In muka markaɗa shi, sannan sai mu zo mu haɗa sauran kayayyaki.
To gero kawai yanzu in ka ɗauko geron ka kawai wanke shi sai ka ce maka markaɗa shi?
A'a, sai ka surfa shi. Idan ka surfa ka rege ka cire wannan tsakuwar da take cikin gero, sai ka kai markaɗe ka saka kayan ƙamshin ka kamar gashi. Akwai maso wannan Kanumfari da citta, sai ka haɗa ka kai markaɗe.
Kanumfari. Da citta, To bismillah.
To.
Wannan ruwan shi ya isa ko ba ma buƙatar mu ce za mu ƙara?
Eh, ba sai an ƙara ba, iya wannan ma ya isa. Sai Za a saka kayan haɗi, gashi.
To za a zuba abin nan ɗin ne?
Kanumfari da citta.
Masha Allah.
Yawwa.
To ɗan matsar da ita sai in ɗauko miki injin. Ga socket ta nan kusa da ke, ɗan sa shi a jiki. Gara in rage miki abin nan. Markaɗen idan za a yi, yanayin za a ce za a yi shi ne mai laushi ko mai ɗan haka haka baya baya?
Za a yi shi mai laushi.
Laushi sosai.
Sosai, kamar yadda za a yi markaɗen kunu haka ake na Tsala, ba bambanci.
gane. Kin san ni wannan sai yake min kama da aka gama markaɗawa, za ki ɗan ɗiban min wani daga kaso a ciki, zan yi kunu da shi.
To shikenan, ai duka ɗaya ne, ƙullun 'yan tsala da ƙullun kunu.
Masha Allah.
Yawwa.
Ya yi haka?
Eh, ya yi haka.
To, ɗan riƙe wannan. Sai yanzu ni da masu kallo muna tambaya ki me zamu yi da shi.
Shi wannan za mu ajiye shi a gefe, za mu ɗauko wannan, shi kuma wannan kwananne ne.
Yazida, ajiye shi a nan suna gani, bari in matsan miki da wannan ɗin.
Okay.
Kina bayani kwanan ne.
Eh, kwananne ne wannan. Da shi za mu yi amfani yanzu. Shi wannan sai mu zuba mishi kayan ɗanɗano.
Me yasa kika ce kwanan ne kenan? Kamar inda safe za ka yi sai da dare kenan kamar kaɗan?
Eh, kamar in zaki ana gobe, zaki gyara geranki kamar yadda na yi bayani a baya, sai ki kai shi niƙa, ki zuba mishi duk abin da ya kamata. In kika zuba mishi, in ya kwana akwai wani tsami da yake fitowa. Shi wannan tsamin yana da bambanci da wanda zaki yi shi a ranar.
Sannan wanda ya kwana ya fi daɗi a baki, kuma ya fi rising, ya yi crispy Na'am.
yanda ya kamata. To yanzu dai yanda masu kallo suke gani, ga kwanan nan mu.
Na'am.
A ƙarasa haɗa mana shi. Me za mu zuba yanzu a ciki?
Yanzu za mu zuba kayan ɗanɗano da ungurnu da yeast da fulawa da kuɓewa, ga su nan dai kamar haka.
To ungurnin za mu ɗan jiƙa ta ne?
Eh, za mu jiƙa ta.
To ki fara zuba waɗannan ɗin kafin in jiƙa miki ita.
Okay.
In baka da ungurnu, za ka iya saka dai kawan mu dai ta ɗan gari ɗin nan da aka saba da ita?
Eh, za ka iya saka ta gari, amma kuma ita tana sawa yayi baƙi, yayi duhu da yawa.
Kuma ana so a ga yayi haske.
Yawwa, eh, in yayi baƙi da yawa kin ga ya zama kamar wainar gero.
Ita yanzu kuɓewa, daman kin ce kamar kuɓewa ko karkashi.
Eh.
Me amfanin sawa?
Shine yana sawa yayi kamar yauƙi haka. Kina yi kina ɗagawa zaki ga yana yauƙi, to shine amfanin sakawa.
Kin gama sakawa? Na karɓe? Kin gama sata?
A'a, ban gama ba.
To ƙara.
Sai an ƙara.
To sai me kuma?
Sai mu saka fulawan mu da yeast. Sai an bani abin da zan yawa kamar.
Fulawa kin ga tankaɗaɗɗiya za ka yi amfani da ita.
Eh, tankaɗaɗɗiya ba, sai ka tankaɗe.
Yazida, a bayanin da kika ce zai kwana.
Eh.
Yanzu za ki ga wani lokacin kamar musamman lokacin zafi.
Eh.
Na fahimci kamar zai iya saurin kamar tashi.
Lokacin zafi ba, ya fi lokacin sanyi, saboda ita gasara normally in dai aka ce ba zafi ba ne bata cika yin tsami ba.
Eh.
Ba ta tsami sosai. Wata ma sai ta kwana ta yi ni bata yi miki tsamin ba.
Lokacin zafi kenan kana buƙatar ka sa yeast ɗin ko ba sai ka sa ba?
Ba sai kin saka ba.
Ok. In zubo miki yeast ɗin ko sai kin gama zuba wannan?
Sai na gama.
To na ga kenan yanda kike sai kaga kenan kamar ya ɗan fara yauƙi ko?
Eh, sai ya fara wannan yauƙi.
Alamun abin nan ɗin nan kin ga tana ciki.
Eh, haka ne, sai ya fara yin yauƙi, alamun ita kuɓewan ta bi jikin ƙullun namu.
Ƙullun. To yanzu in miƙo miki yeast ɗin?
Na'am. Eh, a miƙo min yeast sai mu adin. Yawwa.
Kwanon naki Yazida kamar
Yayi kaɗan ba, sai an bani wanda ya fi shi.
ɗan matsa wannan kawai ki juye shi gaskiya.
Okay. Kuma muna da buƙatar mu ɗan ƙara ruwa, ko da ke ga ruwan ungurnu ma ba.
Ok, to ko mu ɗan ɗauraye wancan ɗin da shi?
Eh, mu ɗauraye wannan.
In ƙara?
Ya isa. Yanzu za mu zuba yeast ɗin gashi.
To bismillah. Kenan ita ƴar tsala abin nan ɗinta da ɗan abin nan ake yin sa? Ruwa-ruwa kwaɓinta?
A bai yi ruwa ba, bai yi tauri ba, haka ake.
Eh, Tsaka-tsaki.
Yauwa, eh, tsaka-tsaki ake yin shi.
Eh.
Mu aje wannan ko da za mu buƙata.
Lokacin zuba su ɗanɗano yayi?
Eh, ina gama damawa za a zuba kayan ɗanɗano. Sai mun ɗan ƙara ungurnun ma kaɗan.
Kana jin alamun tashin ta ne ko kuma dai?
Eh, kana jin, za ki ji ai wannan ƙamshin ya sauya ba?
Ɗan kamar ƙamshi ni Gafi ne da ita ne ko ƙanshi ne ko me dai?
Gafi Gafi ne da ita. To sai a zo kayan ɗanɗano.
To yanzu mu fara da farin ɗanɗanon nan?
Yauwa, eh, a sa da gishiri ba.
Ko in juye shi?
Ɗan ƙara dai kaɗan.
Kaɗan ko?
Yauwa, to sai a sa gishiri.
Sai gishiri?
Eh.
Haka yayi?
Yayi yawa. Yauwa, yayi haka ba.
Sai kuma a ƙara wani haka?
Eh.
Ya isa?
Ya isa.
To kin ga dai Yazida na taya ki.
Haka ne.
Kaso na zai fi na kowa yawa.
Naki sai ya fi na kowa yawa.
Yauwa.
Gashi.
Wannan a matsan miki da shi?
Eh, a matsar da shi. Sai albasa ba. Za mu saka yanzu albasa a cikin ƙullunmu na ƴar tsala.
Kin san Yazida, ko ban tambaye ki ba.
Eh.
Like wanda ya san irin kaman ko su waina masa haka, su kosai, in ka saka albasa a ciki ƙanshi yana ƙaruwa. So amfani ita saka wannan albasa kenan.
Shine.
Kafin ki gama abin nan, bari na kunna miki mai yayi zafi.
To. Gashi ya fara rising.
Masha Allah, sannu. To kenan zaka bar shi ya dan ƙara tashi ko kuma kawai wannan kwanan da yayi ya wadatar?
Gashi A'a, kina farawa zaki ga ya fara bubble. Yanzu gashi ya fara mana bubble. Ga bubble yana tashi akan kullun, to shine alaman yeast din ya shiga cikin kullun yanda ya kamata.
Masha Allah. Yazida.
Na'am.
Na ɗauko matsami, na ga mu yayi zafi. Bismillah, a fara soya mana 'yar tsala.
'Yan tsala gashi kulli yayi sosai yanda ya kamata, saura suya ya rage.
Ita ba kaman kosai kenan ta ɗan yi cycle ba?
Eh, ba kamar kosai ba, ba a so ta yi cycle kamar kosai. An fi so ta ɗan baje a ciki yanda za ta ɗan yi faɗi ko ina ya soyu, ba a so ta yi totuwa a cikinta.
Na gane. Masha Allah. So kin ga kenan ka tabbatar man ka yayi zafi.
Eh, sai ya sai ka
Tun da gashi ta ɗan fara alamun. Yanzu da ɗan juya an gani ko dai sai an ɗan jira. Da ɗan saura ko?
Sai an Eh, da ɗan saura. Bata fara brown ba tukunna ba.
Ta haka kenan zaka gane cewa ya tsalaka ta yi.
Eh, za ta fara brown ba. In ta yi brown ɗin nan, to sai ka juya ta. In ka juya ta, ɗaya side ɗin ma in yi sai ka kwashi.
Yazida, ta ɗan kai matsayin brown ɗin ne?
Eh, gashi ta fara yin brown ba. Yanzu za mu juya ta, ɗaya side ɗin shi ma ya soyu ba.
Ok. Ai kwa dai gashi ta fara. So haka za ka yi ta juyawa ɗaya side ɗin ya yi.
Eh.
Daga nan an gama ya tsala.
Eh, in ka juya a haka har sai ta yi brown.
Masha Allah.
To amma fa tana ɗan makalewa. Wata tana makalewa a jikin wata.
Ai na ga gasu Ta makale a jikin juna.
Eh.
To bari mu je in tsan salama masu kallo. Masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin naku na Akushi da Rufi zai dora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar dai yadda na faɗa a farkon shirin, yau dai muna 1 ga watan Januwari na shekarar 2026. Zan dai ƙara cewa Happy New Year to us. Sannan kuma mun da daga hutun takaitaccen lokaci. A kashi na farko na shirin mun gabatar muku da 'yar tsala. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine mahaɗin ita wannan 'yar tsala, wato za mu yi muku kunun gyaɗa. Amma wannan kunun gyaɗan fa na musamman ne. Idan ku biyo mu za ku ga abin da za mu saka mishi. Don haka kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi kunun gyaɗa: ana buƙatar farar shinkafa, waken suya, gyaɗa, citta, kanumfari, madara da kuma sukari. To, masha Allah. Yazida, bismillah. Na ce musu na musamman ne. Kuma za su ga abin da za a ƙara masa.
Na musamman ne wannan kunun gyaɗa mix.
Eh.
Ga kayan haɗi nan kamar haka. Za mu haɗa wannan ɗin gyaɗa, za mu blending, za mu haɗa ta da sauran kayayyaki. Sai mu samu waken suya.
To, kun ga inda na ce na musamman ɗin gaskiya ne.
Sai mu haɗa. Mu zuba shi.
Amma kin ga inda suke gani fa masu kallo, komai sai da muka gyara, muka wanke, sannan muka jiƙa.
Eh.
Ba a hakan sa a ɗanyensa ko in ce da taurinsa za ku saka ba.
Ba masu tauri ake sakawa ba, sai kun jiƙa da gyaɗa da waken suya.
Eh. Sai kuma shinkafan mu.
Sai shinkafan mu gashi, ita ma za mu yi adding a kai.
In baka da farar shinkafa, za ka iya saka ta ci a ciki?
A'a, ba a saka ta ci saboda Eh, akwai bambanci, dole sai fara.
Sai wannan farar. An ɗan ɗaurayo miki wannan, na ga ya ɗan
Eh, ya kama ba. Gashi mun zuba kayan haɗin mu guda uku: akwai gyaɗa, akwai waken suya, akwai farar shinkafa. Yanzu kuma sai markaɗe ya rage mana.
Masha Allah. Wannan dai sai kin ƙara makala mana yanzu ma. Markaɗen da za a yi
Na'am.
mai laushi ne ko kuma?
Mai laushi.
Eh.
Sabida idan yayi laushi shine za a fi samun ruwan kunun zai yawaita. In bai laushi ba kuma ba zai yi yawa ba yanda ya kamata.
Tacewa kenan za mu yi.
Eh, tacewa za mu yi.
Masha Allah.
Haka yayi?
Eh, ya isa haka.
To, abinda za mu yi, tunda daman kin ce tacewa za a yi.
Eh.
Bari ai haka, a'a, a wannan zai fi. Kin ga in kika juye yadda dai kin ga masu kallo kuke gani, raba shi mukai.
Eh.
Farko da muka saka ya ɗan yi Nauyi, yayi yawa.
yawa.
A ɗauraye ko kuma?
Ai tunda za a sa wani kawai ki ƙara.
Shi ba a sa ruwa kenan da yawa ko yaya?
Ba a saka mai ruwa da yawa, ruwan ana sawa bai yawa ba, bai
Bai yi kaɗan ba. To tace wannan kafin a markaɗa wancan.
Okay.
Sai a zuba tuƙar ko a nan.
Ai sai an ƙara mata ruwa tuƙar.
Tuƙar ko?
Saboda akwai
To ai daman wannan kaurin da na ga tayi ne shi za ki ga daman na tambaye ki.
Eh, sai an ƙara mata ruwa.
To juye shi. Gashi to. Yazida, wannan kunun yana ɗaukar minti nawa? Ko awa nawa?
Baya kaiwa awa ɗaya, zai iya yin dai haka 25 minutes.
Eh, yana dahuwa.
Eh, to 20 minutes ba?
Eh.
Saboda yana bori.
Sai an tsaya akan shi kenan.
Sai an tsaya, ba a tafiya a bar shi ai. Sai an tsaya dole akan shi.
Wannan shi ma kisa akwai kunun da ake cewa wasu a ce kunun tsaye, wani a ce wai kunun isa. Duk irin isassun kunun nan kenan su ne.
Su ne nan, ga su nan. Shi wannan kunun yana da matuƙar amfani musamman ma ga masu shayarwa. Wannan kunun yana taimaka musu sosai.
Kenan daga mace ta haihu da an fara jegon nan ga kunu.
Yawwa, In kika kai mata wannan kunun, kin gama mata komai.
Masha Allah. So yanzu bayan kin ce minti 25, ya kake gane misali yayi zai yi kauri ne ko yaya?
Eh. Kauri yake a hankali, yana dahuwa yana ƙara kauri, yana dahuwa yana ƙara kauri.
Ana rufe shi?
A'a, za ki iya rufe shi, amma sai dai kina tsaye kina buɗawa kina rufewa, kina buɗe shi kina rufe shi, saboda in aka rufe shi gaba ɗaya to baki ankara ba, kawai sai dai kiga yana ta bori yana zubewa.
Bari mu ɗan jira shi mu ma.
Ok, sai mu jira mu ga.
Masu kallon mu, da yadda kuke gani kuma yadda na faɗa, shi ma dai wannan zan iya cewa isasshen kunu ne ko a ce kunun tsaye. Don tun ɗazu ta yi na yi mu juya mu juya dai, amma gashi alhamdulillah ya yi kauri yadda ake so. Yanzu Yazida, me kuma za mu sa mishi?
Za mu saka mishi shuga da madara. Idan muka sa sai mu juya, shi kenan kunun mu ya haɗu sosai.
Masha Allah, a kashe wutar kenan?
Eh, za a iya kashe wuta yanzu.
To bari mu ci gaba da zubo miki, gwara mu juye shi gaba ɗaya ko?
Eh.
Azin mu zuba shi ya zai ma shige.
Eh, zai shige.
In kin gama a sa madarar daga baya.
Ok.
Yanzu daga haka mun gama kunun mu kenan. Sai ɗanɗane.
An gama kunu, gashi ya haɗu sosai, sai ƙamshi yana ta tashi.
Masha Allah. Gaskiya. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda kunun gyaɗan mu da kuma 'yar tsalan mu na yau suka kasance. Masu kallon mu, barkanmu da shigowa teburin ɗanɗane, kuma ni ma ina yi wa kaina barka da isowa teburin ɗanɗane. Don yau kamar yadda kuke gani ni zan ɗanɗana. Ba tare da ɓata lokaci ba dai zan fara da ita 'yar tsalan mu, kuma dai a bisa al'ada da ƙuli-ƙuli ake cinta. Na wanke hannuna. To kun ga alamu tun daga nan dama ba a so ya zama cewa bai dahu ba. So kun ga cikinta ma ya dahu, don haka yanzu zan fara. Bismillah.
Ya da 'yar girgiza kai.
Ai. Bari in haɗiye tukunna.
Tam shi kenan. In kin gama ki ba wa masu kallon mu labari.
Masu kallon mu, magana gaskiya ban taɓa cin ƴar tsala ta daɗi kamar wannan ba. Yanda aka yi ta, ni fa tunani na ƴar tsala irin to me yasa masu yi suke yin ta ƴan ƙanana ƙananan nan? Dan Allah in za ku ringa yi, ku ringa mana manya kamar wannan, yanda za mu ci mu ƙoshi. Ba magana ka ce ko kaya sun yi tsada, in da siyarwa ma kake yi, kai wannan ƴan manyan nan in dai ana so za a siya. Bari in yi lomar ƙarshe.
Yazida, Abin da aka saka, albasa da aka sa ta ƙara ma'ana.
Na'am.
Sannan na fahimci abin da ya sa ba a cinta da yaji. Kuli-kuli ne masu kalawa mai ɗan yaji kaɗan a cikinsa, amma kuli-kulin ya fi an ka haɗa da shi.
Ba a magana ba.
Ba a magana. Wannan saboda kai 'yan bayan fage, bari mu ɓoye shi a nan. Ga kunun gyaɗa. Already ya fi tafiya da madarar gari kenan.
Eh.
Don su ga cewa na saka madarar shi yasa ai na batta daga sama. Daga yanzu sai in zo kuma in juya.
Madarar garin ya fi daɗi ai.
Eh.
Kuma sannan ta ruwa tana ƙara tsinkar da shi.
Kuma kin ga kunu gaskiya ana son shi ya zama cewa mai kauri ne.
Eh. Mai kauri ba.
Amma fa ba can ba.
Eh.
Ni dai personally kin san sai kiga ana cewa iyaye da kakanni wai an fi son mai irin wannan kitif ɗin nan. Amma dai ni masu kallon mu gaskiya na fi son dai mai ɗan tsaka-tsaki ɗin nan ya fi daɗi.
Ai ya fi mai tsaka-tsakin.
Gaskiya. To yanzu tunda na saka cokali, da cokali zan sha abuna yanda zan ma zan ɗebo madara. Kin ga irin ta ɗan tuntunkule sai ya fi daɗi. Masu kallon mu, wannan abin da muka yi yau, ku je ku gwada, ina ba ku shawara ku gwada. Yar tsala da kunun gyaɗa irin wannan abun nan, kunnen ku sai kun ji ya motsa. Komai ya yi daɗi yadda ya kamata.
Masha
Da haka, Yazida, zan ce Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Na'am. Amin amin, ina godiya sosai da sosai, na gode.
To mu ma mun gode ƙwarai da gaske, amma kafin nan dai masu kallon mu suna jiran mu. Masu kallon mu, da haka samu fada ɓangaren mu na Fatima Moment da muga kuma a wannan shekarar a wannan lokaci wace jiha za mu ɗauko muku. Ku biyo mu. To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, har yanzu shan kunun gyaɗan nan nake saboda yayi daɗi. Na kasa ajiye shi sai tanɗan baki nake. Yanda dai aka saba, Allah ya kamu, zan ba wa bakon mu dama ta zaɓo mana jihar da za mu wakilta a shirinmu na gaba. Yazida, bismillah.
To.
Sai mu ga kuma wace jiha ce za ta zama kanwar Kano. Tunda kin ga daga Kano aka fara gaskiya.
Lallai ku Kam. To bari mu gani.
Bismillah.
Maiduguri.
Masha Allah, mutanen Maiduguri ina taya kuma ina finally dai zan saka wannan lafayar da nake ta gaya muku. Zan yi ƙunshi. Na kwana biyu ban ƙunshi ba, dama mutanen Maiduguri an san su da kwalliya, an san su da kula da jiki, an san su da kwalliya da iya abinci. Da haka ku biyo mu a shiri na gaba don ganin me za mu kawo muku. Yazida, ai sallama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin ita bakon mu ta wannan lokaci, Yazida Namadi, wato Snack City and Mo, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabiu da nake cewa sai wani satin insha Allahu za mu yi gabas, za mu haɗu da ku a jihar Maiduguri. Kuma kada ku manta, shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada.